Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 12. Ɗakin ya shiru, baka jin komai face na AC da ke aiki, sai kuma shekar kukan Afiya. Ta kasa yadda wai an mata fyaɗe. Anya ko yaya Ammar ya ji abin da likitan ya ce da kyau? Ita fa tana tantama. Shi ma Ammar daga bakin gadon da yake zaune riƙe da hannunta, idanunsa sun yi jajir, haka ma fuskarsa. Kana ganin sa za ka san ya yi kuka don fuskarsa ba ta ɓoye ba. Karan hancinsa ya yi jajir kamar idanunsa, haka ma fuskarsa. Fafa kuwa kansa yana kife ne kan gadon, ba wanda yake iya gane yanayin da yake ciki tun kukan da ya dinga yi lokacin da Ammar ya sanar da su, jikinsa na wani irin rawa. Haka ya dinga yi kamar wanda ake girgiza don sai da likita ya nemi masa allura amma ya ƙi. Da ƙyar yaya Ammar ya samu ya shiga lallashin Fafa da Afiya bayan ya dakatar da nasa kukan. Iya girmansa zuwa yanzu da yake da cikakken hankalinsa ba zai taɓa shiga bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Gaba ɗaya ji yake rayuwar tana juya musu sama zuwa ƙasa. Komai ya fita a ransa sai tunanin ƙanwarsa da rayuwarta yanzu dama da wadda za ta yi nan gaba. Yana iya jin tashin kukanta, sai dai bai san me zai ce mata ba. Gaba ɗaya kalaman bakinsa sun ƙare wajen ba ta haƙuri. Ya sani abin ba sauƙi ko gare shi da yake ɗan uwa a wajenta, balle ita ɗin da abin ya faru a kanta da rayuwarta. Shi ya sa ya bar ta ta koka ko za ta ɗan samu sauƙi a ranta. Sai dai fa alƙawari ne ya yi wa kansa ba zai taɓa barin wanda ya aikata wa ƙanwarsa abin nan ya tafi a banza ba. Dole ya karɓi mafi tsananin hukunci ko waye shi kuwa. So yake ta nutsu ta faɗa masa waye ya mata wannan aika-aikar. Bai tunkare ta da zancen ba ne yanzu don kar ya ƙara mata tashin hankali fiye da wanda take ciki yanzu. Suna cikin wannan yanayin aka ƙwanƙwasa ƙofa, shiru suka yi, ba wanda ya yi niyyar amsawa don halin da suke ciki ba zai bar hankalinsu ba, so tuni kowanne nisa a tunani, ita kuma kuka take. Sai da aka sake ƙwanƙwasawa da ƙarfi sannan kamar mai ciwon baki Ammar ya ba da izinin shiga. A hankali ƙofar ta fara buɗewa har ta gama, sannan ya sako kai ya shiga ɗakin ɗauke da sallama a bakin shi, ya maida ƙofar ya rufe. Ɗif haka kukan Afiya ya yi don lokaci ɗaya ya ɗauke kamar an yi ruwa an ɗauke. Shi ne ya shigo ko ba shi ba ne? Shi ne tambayar da ta yi wa kanta. Sannun ku, ya mai jiki? A cushe Ammar ya amsa masa don haushinsa yake ji. Bayan haka ma ga kuma wannan baƙar ƙaddarar da ta faɗa musu, shi ya sa komai ya sake haɗe mishi. Kallon wajen da Fafa yake kwance ya ga kamar bacci yake, so bai gaishe shi ba, ya tambaya Afiya jikin dan ɗaga ƙafafu da hannun da take motsi ya gane ba barci take yi ba. Sannu, ya jikin naki? Allah ya ƙara sauƙi. A bala'in hargitse ta juyo gaba ɗayanta tana mantawa da ciwon da jikinta ke mata. Suna haɗa ido da ta tabbatar shi ɗin ne, sai kawai ta rufe ido tare da sa hannu ta toshe kunnenta ta kurma uban ihu kamar sabuwar hawa aljanu. Jikinta na rawa ta fincike ƙarin ruwan da ke hannunta ta shige bayan yaya Ammar ta ɓoye, tana shigewa jikinsa har lokacin tana ihu. Wayyo Allah, gashi nan, gashi nan yaya, zai zo, ka gudu da ni, zai kama ni yaya. A ruɗe Ammar ya shiga ƙoƙarin juyawa ya kalle ta, hannunsa na neman zarewa daga nata da ta riƙe shi don ya fahimci me take cewa, sai dai ta ƙi ba shi dama, sai sake maƙale masa take tana ihu. Yanzu kuwa wai zai kashe ta. Daga gefe ya samu jikin bango ya jingina yana kallon ta cike da mamaki. Anya ko yarinyar nan kanta bai taɓu ba saboda firgici? Yanzu duk wannan uban ihun da take ai ba ko ɗaya daga cikin yaran jiyan nan. To Allah dai ya taƙaita mata wahala.
Wani irin kallo ya Ammar ya juyo yana wurga Saif, hankalinsa na daɗa tashi da ihu da gudun ƙanwarsa ke yi. Please, za ka iya ba mu waje? Mara lafiya ba ta buƙatar kasancewarka a nan ɗin. Wani kallo shi ma ya yi wa Ammar ɗin, ba ta buƙatar sa a wajen. To shi ma an faɗa musu buƙatar ganin ta yake? Allah ya sani da cewa kawai tasa ya dawo, Allah kawai ya sani cewa tasa ya dawo da shi wajen nan. A tunaninsa bai kamata ya kawo ta kawai ya tafi, duk da taimako ne ya riga ya gama yi mata ba. Amma ai ita ɗin su ɗin musulmai ne kuma yarensa ne, amma ban da haka ita ɗin wace ce da zai dawo don ya ganta? Har ya juya zai fita sai ya tuna da wayarta, ba wanda ya tambaye shi inda take kuma tana aljihunsa. Haka tana ɗaya daga dalilin dawowar tasa. Kusa da Ammar ya je, wato bakin gadon, zai ajiye wayar kawai Afiya ta sake ƙwalla razananniyar ƙara, wannan karan numfashinta har yana ƙoƙarin saukewa. Yaya zai tafi da ni, kar ka bar shi ya zo kusa da ni, kashe ni zai yi, wayyo Papa, don Allah yaya ka ɓoye ni. Wannan karan kan sororo Saif ya tsaya yana kallon yarinyar. Sai yanzu wani lissafi ya shigo kansa da ya sa lokaci ɗaya ya ji kansa ya wani irin sara masa. Haka kuma gabansa ya mummunan faɗuwa. Shi kam Ammar yana tabbatar da su matai ya fice da gudu kiran likita, inda suka dawo tare ya shiga duba ta.
Miƙewa Fafe ya kansa da ke wani irin sara mashi, ga kuma duhu-duhu da yake gani, amma so yake fita daga ɗakin ko ya daina jin amsa kowar muryar Afiya cikin ƙwaƙwalwarsa, sai dai yanayin taku ɗaya zube a wajen shi ma. Jiki na rawa Ammar ya taho gare shi ya bar dakto gaban Afiya. Ƙoƙarin ɗaga Fafe ya shiga yi, hawaye na kwaranya a fuskarsa, sai dai ba shi da wannan ƙwarin saboda rawar da jikinsa yake yi. Da sauri Saif ya matsa masa. Tare da kai hannu zai kama masa, sai dai wata tsawa da Ammar ya daka masa ya sa ya tsaya cak cikin yaƙi. Ba wai don ya tsorata ba ko ya firgita ba, sai dai ganin yadda Ammar ɗin ke abu kamar mai shirin kai duka. Haka likita ya bar Afiya ya kama wa Ammar Fafa suka ɗora kan ɗaya gadon da ke ɗakin, sannan ya koma kan Afiya. Sai da ya ga numfashinta ya dawo sannan ya koma kan Fafa. Da ihun ta sake farkawa tana nuna Saif da hannunta tana wasu maganganun da ya kasa gane inda ta dosa. Sai dai faɗuwar gabansa da ya tsananta sai da ya gama haɗa abin da yake haɗa a zuciyarsa sannan ya haɗe fuska, ransa na ɓaci da abin da yarinyar ke neman ƙulla masa. Shi kuwa likitan tuni ya silale ya fice ba tare da kowa ya lura ba. Please ki nutsu sweetie, ba zan bar duk wani abin cutarwa ya matso kusa da ke ba. Ki shiru kin ji, ki shiru, kina cikin tsaro yanzu. Ammar ya faɗa yana rungume ta kan ajiyar zuciya ta shiga sauyawa akai-akai tana riƙe da ita har sai da ya ji numfashinta ya daidaita sannan ya ɗago ta. Rawar da kafafunsa ke masa ya sa ya nemi kujera ya zauna. A ka'ida fita ya kamata ya yi tun da mara lafiya na razana sabida ganin shi, sai dai rainin wayan da take neman ɗora masa ya sa ya ji ba zai iya ba, ko nan da can ba sai ya ji wani iya shegen ke damunta tukunna. Ki kwantar da hankalinki ki bayanin komai, kin san wannan mutumin ne? Ɗaga kai ta yi alamar e, hawaye na gudu a kuncinta tana sharewa wasu na zubowa, har lokacin tana nane da Ammar dan gani take kamar kowane motsi Saif zai iya zuwa ya ɗauke ta. A ina kika san shi? Shi ne, shi ne kawai take ta maimaitawa. Ta kasa ƙarasawa sai ma kuka mai ƙarfi da ya ƙwace mata. Wani irin gumi ne ya fara yankowa ya Ammar ya kalli inda Saif yake zaune da ido jajir, domin ko ya gama gane me yarinyar take ƙoƙarin yi mai, da alama ya faɗa cikin tarkon mace ne.
Ɗaya daga cikin ɓata garin da suka tare ki? Yaya Ammar ya tambaya. Muryarsa na rawa ya ayyana hukuncin da zai yi wa Saif in zarginsa ya tabbata. A'a, shi ya ƙwace ni a hannunsu ya ce zai kawo ni gida. Shi ne tunda muka shiga mota na ga ba hanyar gida ya yi ba. Daga nan ban kuma sanin abin da ya faru ba sai zafin da na ji a jikina. Lokacin da na buɗe idona shi ne na gani. Afiya ta faɗa cikin kuka yayin da ta sake cewa da wani da ke nuni da ciwon da take ji a zuciyarta ba kaɗan ba ne. Zaro manyan idanunsa Saif ya yi waje yana kallonta, duk da ya yi zargin abin da za ta ce kenan, amma ya yi mamaki da har ta iya faɗa ɗin. Yanzu yarinya ƙarama kamar wannan har ta san ta ƙulla sharri irin haka, lallai haka ba ƙanana, lallai kuwa ya gane ba ƙaramar makira ba ce. Sai da ya rintsa idanu lokacin da yatsun Ammar suka sauka a farar fatar fuskar shi. Gaba ɗaya ya shammace shi, bai ga sanda ya miƙe ba balle zuwansa gaban shi. Saukar marin kawai ya ji, idon ya buɗe ya shiga bin Ammar ɗin da kallo, a zuciye ya riƙe hannunsa da ya sake kawo masa tare da tashi tsaye, zuciyarsa na kuma tiƙiƙi. Ba na zafin marin ba ne wanda ya mare shi. Yaron da ya tabbatar ya girme wani ya ɗaga hannu ya mare shi kuma akan ƙazafin da suke ƙoƙarin laƙa masa da shi da munafukar yarinyar can. Yarfar da hannu Ammar ya yi tare da ture shi gefe ya wuce gaban gadon da Afiya take kwance. Tana ganin tahowarsa ta maza ta matsa ta maƙure a garu tana rufe idanu tare da cusa zanin gado a bakinta, jikinta yana ɓari. Ƙare mata kallo ya tsaya yayi sai da ya tabbatar tabbas ita ɗin ƙaramar yarinya ce, wadda a ƙiyacinsa ba za ta wuce shekara 17 zuwa 18 ba, sannan ya yi tsaki ya juya ya fita daga ɗakin da sassarfa yana taka ƙafafunsa da ƙarfi saboda yanayin ɓacin ran da yake ciki. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta cire zanin gadon bakinta ta fashe da kuka mai ciwo, ita kaɗai ta san yadda ƙirjinta yake mata zafi. Yaya za ta yi da rayuwarta ne ita Afiya? Ko ta ina ta duba ba ta ganin wata mafita. Me yasa ba ta yi haƙuri da fitar da abin da zai zame mata sanadin baƙar ƙaddararta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri Yaya Ammar ya koma kusa da ita ya tarairayo ta jikinsa. Ki yi haƙuri Afiya, ki daina wannan kukan. Ba abin da zai ƙara miki sai damuwa ya kuma haifar miki da wata lalurar. Ki yi shiru kin ji? Domin kuwa bai cuce ki a banza ba, bai ci bilis ba, domin wallahi sai ya yi bayani, ba zan bar shi ba sai na ƙwatar miki haƙƙinki Afiya. Wannan alƙawari ne daga gudan jininki. In ban tsaya miki ba tabbas babu amfanin haifar mu mu biyu da Nana ta yi. Ki yi shiru kin ji? Haka ya dinga lallashinta yana shan alwashi kala-kala wanda suke fitowa daga cikin zuciyarsa. Ba abin da ya fi ɓata masa rai kamar yadda Saif ya riƙe masa hannu tare da bangaje shi. Wato taƙamarsa ga shi basamude, ga tsawo, ga murɗewar jiki, zai yi abin da ya ga dama ko? To ai shi ma ba zai ko shi in shi ba zai iya dukansa ba, yana da kuɗin da ko kashe shi ya so a yi za a yi masa kisan da gaggawa. Sai bayan awa 2 Papa ya farka daga suman da ya yi, Ammar bai ce masa komai ba kan batun Saif, ya bar shi ya huta. Hakan ya dinga kula da su har suka yi bacci sannan ya fita waje. Sai dai ya kalli agogo sannan ya kira Inspector Bashir da kwamishina ya haɗa su da girmamawa. Bashir ya gaida shi ya amsa sannan ya sanar da shi abin da yake buƙata kana ya kashe wayar. Ya koma ɗakin. Kan kujera ya nema ya zauna don ya san ko ya kwanta duk ƙwarewar bacci ba zai iya sace shi ba a wannan daren. Tunanin mafitar da ya yanke kawai ya yi har sai da ya gamsu da ita.
100% yana nan zaune har ƙarfe 2n dare kafin ya tashi ya shiga toilet ya ɗaura alwala ya fito tare da shimfiɗa abar sallah sannan ya tayar da sallah. Babu sujjadar da ya yi bai sanar da Allah ya yi musu sakayyar abin da Saif ya aikata wa Afiya ba. Bai daina tashi yana ƙaro raka'o'i ba har sai da ya gamsu lallai Allah zai saka musu. Ta da Fafa ya yi ya ɗaura alwala suka nufi masallacin asibitin don lokacin an yi kira na biyu, ita kuwa Afiya babu batun sallah don har lokacin a jiƙe take. Sai da ya tabbatar kowannensu ya karya ya sha maganinsa sannan ya ce wa Papa zai je ya dawo. Yana fita ya ɗauki Inspector Bashir a division ɗinsu da ba su tsaya ko'ina ba sai kotu. Ƙara Ammar ya shigar kan Saif da ya ketawa ƙanwarsa haddi ba ɓata lokaci yana ba da kuɗi haka kuma ga shi tare da ɗamara ya shirya sai abin ya zama an yi da wuri an gama. Bai bar kotu ba sai da aka ba ɗan aiken kotun takardar sammaci ya kai wa Saif, sai dai lokacin suka jirkinta da rashin sanin adires ɗin shi. Ko da ya sanar ɗan karota ne take Inspector Bashir ya kira shugabansu na garin gaba ɗaya. Tambayar mai irin sunan abinka da masu hannu da shuni cikin lokaci ƙalilan aka gano adires ɗin ɗan aiken kotu ya tafi shi ma suka wuce asibitin ya ce zai je ya duba jikinta. Da ƙyar ta amsa gaisuwar Inspector kana Ammar ya shiga sanar da su batun ƙarar da ya kai. Bata ce masa komai ba sai lumshe ido da ta hawaye na sauko mata wanda zuwa yanzu har idanunta sun fara sabawa da zubar shi. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam mu kwana.